Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Bankin Duniya ya yi hasashen cewa adadin waɗanda talauci ya yi wa ƙawanya a Najeriya zai ƙaru da kusan kashi 3.6 cikin shekara 2027. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauke da ƙarin bayani.
A wani rahoto da bankin ya fitar bayan ganawa tsakaninsa da asusun bada lamuni na duniya IMF, ya ce dogaro da Najeriya ta yi gaba ɗaya kan man fetur na ɗaya daga cikin dalilan da zai sa tattalin arzikinta ya ci gaba da rarrafe. Bankin na duniya ya ce har yanzu mahukuntan Najeriya ba su ɗauko hanyar fitar da ingantattun tsare-tsaren tattalin arziki da za su taimaki talakawa ba. A cewar bankin, abin takaici ne yadda talakawan ƙasashe masu tarin albarkatu ke fama da talauci saboda rashin mayar da hankali daga shugabanni. Bankin ya ce duk da ci gaban da Najeriya ta samu a sauran fannonin da ba na man fetur ba, musamman a bara, amma duk da haka babu alamar samun ci gaba a ɓangaren tattalin arzikin talakawa. Rahoton ya jaddada cewa har yanzu yankin ƙasashen Sahel ne ke kan gaba a talauci a duniya gaba ɗaya, yayin da yankin ke da kaso 80 adadin mutane miliyan 695 na mutanen da ke fama da baƙin talauci.
Wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne sun kashe 'yan banga biyu da kuma wasu masu saran itace 10 a garin Boko Gide da ke ƙaramar hukumar Gwoza a jihar Borno, a lokacin da sarkin Gwoza Alhaji Muhammad Shehu Timta ke tabbatar da faruwar lamarin, ya ce masu tada ƙayar bayan sun yi wa 'yan bangan kwanton ɓauna ne akan hanyar Kirawa, sannan suka kama masu saran iccen kuma suka kashe su a daji lokacin da suka je saran icce. Ya ce tuni aka yi jana'izar mutanen da aka kashe, sannan aka garzaya da mutum biyu da suka samu raunuka asibitin Maiduguri. Ƙungiyar Amnesty International ta tabbatar da mutuwar mutane 26 a jihar Zamfara sakamakon ƙazamin harin da 'yan bindiga suka kai wurin haƙar zinari. Daraktan ƙungiyar a Najeriya, Malam Isa Sunusi, ya mana tsokaci a kai.
Gaskiya rayuwar mutane, musamman ma a wannan yanki na ɗan Gulbi, ina tabbatar maka akan cewa mutanen wannan yanki wallahi a cikin bala'i suke. Idan abin da ya fi bala'i ma akwai shi, to a cikin sa suke, domin 'yan bindigan nan sun hana su sakat. Akwai garuruwa, na gaya maka, da dama a yankin ɗan Gulbi da ba za ka iya zuwa ba sai da escort. Kuma mu a kullum mun yi imani akan cewa gwamnati gazawar da ta yi ba wai dan ba za ta iya bane kawai, dan ba a ɗauki rayuwar mutane da muhimmanci bane. Amma idan har ta sa kanta, gwamnatin za ta iya yin wannan aikin, domin akwai kuɗaɗe, akwai dakaru, sannan akwai dabaru, akwai makamai da za a iya amfani da su. To amma ba shi ne abu ya fi muhimmanci ba, an fi fifita siyasa da samun mulki fiye da rayuwar mutane. Don haka shi yasa muke cikin halin da ake ciki.
To a biyo mu nan gaba cikin labaran domin jin cikakkiyar tattaunawar. Wani sabon hari a jamhuriyar Nijar ya yi sanadiyar mutuwan sojojin ƙasar 12, yayin da jami'an tsaron suka yi nasarar kama mutane biyu cikin waɗanda ake zargi da kai harin. Cikin wata sanarwa da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya samu, ta ce harin ya faru ne a gab da mahaɗar iyakokin ƙasashen Nijar ɗin da Mali da kuma Burkina Faso, wajen da ke zama matattaran 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi da ke da alaƙa da Alka'ida da kuma IS. To duk daga Nijar ɗin, gwamnatin ƙasar ta ƙulla yarjejeniyar sarrafa ma'adinin zinari da wani kamfani da ake zargin shugabansa da aikata badakalacin hanci da rashawa, ga kuma tarin takunkuman da ƙasashe suka laftawa kamfanin. Nasiru Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Jamhuriyar Nijar ta rataba hannu kan yarjejeniya da kamfanin ne tun a ranar 23 ga watan Afrilun shekarar 2025 da muke ciki, da zumar gudanar da lamuran albarkatun ƙasa da Allah ya bata da kuma bunƙasa tattalin arzikinta. Fatani, wanda ke jagorantar kamfanin haƙar ma'adanai na Savannah Royal Gold Trading da ke Dubai a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, na fuskantar takunkumai ne a ƙasashen Amurka da Burtaniya bisa zargin karkata lamura da cin hanci da rashawa. Yarjejeniyar dai ta ƙunshi ƙulla haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin jamhuriyar Nijar da kamfanin wajen kafa kamfani mai suna Royal Gold Niger SA, wanda zai tafiyar da sarrafawa da kuma hada-hadar zinaren da ake haƙowa a ƙasar. An kulla yarjejeniyar ce a zauren taron Uranium House da ya samu halartar kusoshin gwamnatin ƙasar, haɗa da ministan albarkatun ƙasa na ƙasar da kwamishina Kanar Abarshi Usman da kuma kwamishinan kasafin kuɗi Mamman Sidi. Duk da irin badakalar da Fatini ya aikata da suka hada da wacce aka karkata wasu kuɗaɗe tare da fasakorin wasu gwalagwalai a Kenya, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta amince da ƙulla yarjejeniyar da shi cikin karramawa.
Gamayyar jam'iyyun siyasa a Mali sun zargi gwamnatin sojin ƙasar da ƙoƙarin rushe su, kamar yadda yake a cikin wata sanarwa haɗin gwiwa da suka fitar, a ƙoƙarin daƙile duk wani yunƙuri na matsin lamba daga 'yan siyasar ƙasar. Hukumomin na Mali sun hana gudanar da wani gangami da gamayyar jam'iyyun siyasan suka shirya gudanarwa a jiya Lahadi a babban birnin ƙasar Bamako. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wasu 'yan bindiga da ba a san ko suwaye ba sun bindige wani soja mai mukamin janar a Libya a wani hari da suka kai gidansa da ke babban birnin ƙasar Tripoli. Tun da Firaministan ƙasar da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya Abdulhamid Dbeibah ya yi Allah wadai da kisan da aka yi wa Janar Ali Ramadan Arihani. Rwanda ta sanar da kama wasu manyan jami'ai uku da ke aiki a ƙarƙashin ma'aikatar kula da ma'adinai da kuma man fetur da gas ɗin ƙasar, tare da wasu 'yan kasuwa huɗu, bisa zarginsu da aikata cin hanci da rashawa. A cikin wata sanarwa da hukumar bincike ta ƙasar ta fitar, ta ce mutanen na tsare ne a babban birnin ƙasar Kigali, duk da cewa bata bayyana sanda aka kama su ba. Kwana guda bayan binne gawar Paparoma Francis wanda ya rasu a ranar 21 ga watan nan da muke ciki, har yanzu mabiya addinin Katolika daga sassa daban-daban na ci gaba da tururuwa majami'ar St. Marin da ke tsakiyar birnin Rome domin yi masa addu'o'i. Umar Sani na ɗauke da fassarar rahoton wakilanmu na sashen Faransanci.
A waje, ɗimbin jama'a ne suka yi dogon layi a gaban ginin majami'ar Saint Marie Major. Can a ciki kuwa mabiya aka baiwa damar yin bankwana da gawar Fafaroma Francis tare da yi masa addu'o'i a cikin wani shinge da aka kafa. Martina, 'yar asalin arewacin Italiya, ta bayyana matuƙar kaɗuwa.
Duba yadda aka gina kabarin cikin sauƙi, an ɗora alamar gicciye a kai. Yana matuƙar sha'awarta, baya son rabuwa da ita, sai kuma furannin da aka ɗora a kan kabarin.
Ƙwalla a ido ita kuwa Barbara tunawa ta yi da ganin ƙarshe da ta yi wa Fafaroma Francis.
Per noi sta qui, diciamo, è come se fosse ancora qua.
Barbara ta kuma ce a gunsu har yanzu Pap yana na a raye. A wannan majami'ar ce Fafaroma Francis ke gudanar da addu'o'insa a duk lokacin da zai yi balaguro zuwa wata ƙasa da kuma bayan ya dawo.
To an gaida Umar Sani. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce wariyar launin fata da ƙiyayya mai nasaba da addini ba za su samu gindin zama a ƙasar ba, biyo bayan mummunan kisan da aka yi wa wani musulmi a cikin masallaci a kudancin ƙasar. Macron ya bayyana hakan ne a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, inda a kalaman nasa na farko tun bayan kisan na ranar Juma'a ya ce dole ne a baiwa mutane 'yancin gudanar da addininsu. Shi ma dai Firaministan ƙasar ta Faransa Francois Bayrou ya yi tir da abin da ya bayyana a matsayin ƙin jinin musulunci. Akalla mutane 40 ne suka rasa rayukansu a yayin da sama da 1,000 suka jikkata sanadiyar wata fashewar tukanen sinadarai da ta tashi a tashar jiragen ruwa ta Iran. Har zuwa safiyar jiya Lahadi, wuta na ci gaba da ci a tashar jiragen ruwan ta Shahid Rajaee, inda aka garzaya da waɗanda suka jikkata asibiti domin samun kulawa. Ƙasashen Saudiya da Qatar sun sanar da aniyarsu da biyar bashin dala miliyan 15 da Bankin Duniya ke bin ƙasar Siriya a wani mataki na ƙoƙarin tallafawa ƙasar wajen farfaɗo da tattalin arzikinta bayan kawo ƙarshen yaƙin basasan ƙasar. Ƙasashen biyu dai sun taka muhimmiyar rawa wajen shata wa gwamnatin riƙon ƙaryar ƙasar alƙibla tun bayan hamɓarar da shugaba Bashar al-Assad a watan Disamba. Barin wasanni kenan, kuma kai tsaye ga Azima Bashir Aminu. Na ga yau kin sa rigar Liverpool ne.
To ai kai nake tayawa murnar lashe kofi. To Kamis mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool Arne Slot ya yi jinjina ta musamman ga tsohon manajan ƙungiyar wato Jurgen Klopp, wanda ya ce gudunmawarsa ce ta kai tawagar ga nasarar lashe kofin Premier a bana.
Haka.
To gaban 'yan kallo 60,500 ne Reds ta doke Tottenham da kwallaye 5-1 a Anfield jiya Lahadi, wanda ya bata damar lashe kofin Premier a wannan Kaka. Karo na biyu cikin shekaru 5, ko da yake a wannan karan salon murnar daban yake, ganin cewa a gida ta lashe kofin, haka zalika gaban ɗimbin magoya baya, saɓanin yadda ta faru a kakar wasa ta 2020 kenan, lura da cewa a wancan karan bata iya, wato babu 'yan kallo a cikin filin saboda annobar COVID-19. Haka to an ga yadda filin wasan na Anfield ya birkice ga baki ɗaya bayan busa usur ɗin ƙarshe, ta yadda 'yan wasan na Liverpool suka riƙa raye-raye da rera waƙoƙin samun nasara. A gefe guda su ma magoya bayan sun yi ta rera waƙen da suka yi wa ɗaiɗaikun wato 'yan wasan da kuma manajansu. Sai dai yayin zantawarsu da manema labarai, Slot, wanda shi ya maye gurbin Jurgen Klopp wajen jan ragamar Reds, ya ce dole ya jinjina wa ƙoƙarin tsohon manajan da ya ce shi ne ya gina tawagar zuwa yadda take a yanzu. A cewar Slot, Club ya taimaka masa matuƙa kuma yana kan taimaka masa makan yadda zai tafiyar da Liverpool, don haka wannan nasara ba tashi bace shi kaɗai. Wannan ne kofi na 20 da Liverpool ta lashe a tarihi, kuma oke da suka ƙunshi da na Premier guda biyu, wato da wanda ta ci a 2020 kamar yadda muka faɗa da kuma na yanzu, tun bayan sauya sunan ita wannan gasa. Haka zalika wannan ne karo na farko da Liverpool ke lashe kofin gaban ɗimbin 'yan kallo a shekaru 35. Wala Allah shi yasa yanayin murna ya sha bambam
da yadda aka filin ya cika ba masa katsinke kuma suna tashewa a cikin filin da
Wannan haka yake, dama kuma an yi tunanin hakan, musamman ganin yadda a gida ne fa za ta lashe kofin. Ai shi kansa tsakar birnin Liverpool ɗin ma jiya ya kwashi jama'a matuƙa. To idan muka kalli karawar ta jiya dai, Tottenham ce ta fara zira ƙwallo a minti na 12 da take wasa, amma kuma mintuna 2 tsakanin Luce ya farke gabanin ƙarin ƙwallaye daga Gakpo da Mac Allister da kuma Muhammad Salah.
To Azima, in muka dawo an jima zaki mana ƙarin haske a kai.
To madalla.
Ƙungiyar Amnesty International ta tabbatar da mutuwar mutane 26 sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai wurin haƙar zinari da ke jihar Zamfara. Daraktan ƙungiyar a Najeriya, Malam Isa Sunusi, ya tabbatar da hakan a tattaunawar da suka yi da Bashir Ibrahim Idris. Ga yadda zantawarsu ta gudana.
Malam Isa Sanusi, da farko ya kuke kallon wannan hari?
To gaskiya wannan hari bai zo mana da mamaki ba, saboda wannan wuri dama ya jima yana fama da hare-haren 'yan bindiga, kuma ba yau aka fara ba, ba jiya ba. Wannan yanki na ɗan gulbi ya sha fama da hare-hare. Mutanen wannan yanki sun fada cikin bala'i na 'yan fashin nan da masu bindiga, ɓarayin daji, suna ɗaiɗaita rayuwarsu da hana su yin noma da ƙwace musu dukiya da yi wa matansu fyaɗe da yi wa 'ya'yansu mata fyaɗe. To wannan ba abun mamaki ba ne, amma abun mamakin shine an yi wannan abun amma babu wanda ma ya mai da hankali a ji me ya faru, wani mataki za a ɗauka a shawo kan lamarin saboda kada ya ƙara faruwa. Domin wannan lamari da ya faru ranar Alhamis ya ƙara cusa tsoro a zukata da rayukan mutanen da ke yankin ɗan gulbi gaba ɗaya.
Rahotanni sun ce su 'yan bindigan da suka kai harin sun bayyana cewa ba a biya su kuɗaɗen da suka saba karɓa domin baiwa su mahaka waɗannan zinare ba.
To, mu dai a binciken da muka yi gaskiya ya zuwa yanzu, domin ko ɗazun nan mun yi magana da wasu da suke wannan yanki, kuma mun tabbatar cewa mutanen da aka binne yanzu har sun kai 26. Amma gaskiya mu ba mu ji wannan ɓangare na wannan labarin ba har yanzu dai muna so mu tantance mu sahihance. Amma mun sani dama 'yan bindigan nan suna zuwa su aza haraji na ko ka biya ko ka mutu akan mutanen da suke haƙar ma'adinai da ma mutanen gari da manoma da masu arziki da masu yin duk wata sana'a, ana ɗora musu irin wannan haraji. Wato wannan ya nuna cewa baya ga yin abin da suka ga dama ta fuskar tsaro, waɗannan 'yan bindiga suna kuma nuna iko irin na gwamnati, wato su aza haraji kuma su karɓi harajin.
Da yake kuna gudanar da bincike a waɗannan yankuna, yaya rayuwar talakawa take?
To gaskiya rayuwar mutane musamman ma a wannan yanki na ɗan gulbi, ina tabbatar maka akan cewa mutanen wannan yanki wallahi a cikin bala'i suke. Idan abin da ya fi bala'i ma akwai shi, to a cikin sa suke. Domin 'yan bindigan nan sun hana su sakat. Akwai garuruwa na gaya maka da dama a yankin ɗan gulbi da ba za ka iya zuwa ba sai da escort.
Wasu ma ba za a iya zuwa ba sai mako mako, saboda a rana ɗaya a mako ake samun escort, wato rakiyar jami'an tsaro, sannan ake iya shiga. Sannan kar ka manta cewa wannan escort ɗin ba wai kyauta ba ne, mutane biya suke yi. Gaskiya abun kunya ne, kuma muna fatan cewa wannan abin zai samu gwamnati ta tashi tsaye. Gwamnati ta gaza, ya kamata ta fito ta gaya mutane gaskiya, mu ba za mu iya kare ku ba, ina mafita? Domin ba zai yiwu a ci gaba da zubar da jinin mutane haka kawai ba.
To idan gwamnati ta ce ta gazawa, zai kare mutane?
To dole mutane su zauna ai, domin ran mutum ba abun wasa ba ne. Kuma mu a kullum mun yi imani akan cewa gwamnati gazawar da ta yi ba wai dan ba za ta iya ba ne, kawai dan ba a ɗauki rayuwar mutane da muhimmanci ba ne. Amma idan har ta sa kanta, gwamnatin za ta iya yin wannan aikin, domin akwai kuɗaɗe, akwai dakaru, sannan akwai dabaru, akwai makamai da za a iya amfani da su. To amma ba shi ne abu ya fi muhimmanci ba, an fi fifita siyasa da samun mulki fiye da rayuwar mutane, don haka shi yasa muke cikin halin da ake ciki.
Malam Isa Sanusi, mun gode sosai.
Yawwa, to Allah ya saka, Malam Bashir.